To tambaya ta gaba ita ce a nan sun ce salaman, shi ya ce salam. Shin ya halatta an zo sallama ka ce mutum salam yanda aka faɗa a nan? Ko ka ce salaman sai ka yi wancan takadirin da su suka yin sai ba ka cika ba? Malam Ibn Usaimin ya ce ya halatta. Cikakken sallama mafi girma shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. An gane wannan? Sallama kashi na biyu shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallama kashi na uku assalamu alaikum ko shi ko salamun alaikum. Kashi uku kenan ko? To shine sai kuma ka ɗauki wannan na cikin Ƙur'ani. Amma yanda yake a sunna Annabi sallallahu alaihi shine ka haɗa duka biyu. Amma ka ɗauki wannan ma zai zama kayi sallama. Malam Ibn Usaymin ya istishhadi da cewa Allah madaukakin sarki ya ce a cikin aljanna tahiyyatuhum fiha salam, bai ce salamun alaikum ba. Don haka shi ma saboda yan aljanna da hutu kawai takaitacce suke yi salam. Sannan Ubangiji ma in ya zo musu magana shi ma salam kawai zai ce kaulan min rabbir rahim. Sannan su ma nan na mutanen Annabi Ibrahim salam. An fahimta? Za ka ji Larabawa suna yawan amfani da wannan. Mutum ya zo yin sallama ya ce assalamu alaikum, ya ji ya ce salam, ko shi ya zo maka sallama ya ce salam. To shi ana kaddarawa da wani lokaci kasalar magana ne, assalamu alaikum ne, amma sai ka ji salam ɗin sai ya ɓoye alaikum ɗin ko kuma ya kaddara ta. Abin da ya fi dacewa shine assalamu alaikum a ciki, amma in mutum ya ce salam shi ma ya yi. An fahimta? Sannan kuma qala inna minkum wajilun, ce mu dai muna jin tsoron ku. Ashe annabawa ma suna jin tsoro. Qalu la tawjal, suka ce ka daina jin tsoro. Shi tsoro na ɗabi'a kowa ma yana jin sa, kowa ma yana jin sa, ba wanda baya ji. Shine bambancin bawa da Ubangiji. Ubangiji ne kadai baya tsoron kowa, amma duk bayi suna jin tsoro a tsakankanin su, saboda wannan ɗabi'a ce a jikin ɗan adam. Kuma ba aibi ba ne a ce wane yana jin tsoro, wane ya ji tsoro ba aibi ba ne. A ce wane matsoraci ne shine aibi. A ce ɗabi'a ce kullum haka. Yanzu in ba nan ba fa aujasa minhum khifa, ka taba ji a wani wuri an ce Annabi Ibrahim ya ji tsoro? Ai baka saba ji ba. Annabi Musa alaihi salam in ba a irin wasu wurare ba da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, da lokacin da ya jefar da sanda, da kuma lokacin da mutanensa suka ji tsoro bayan an zo haɗuwa da annabi, ai an zo haɗuwa da Fir'auna, ai baka saba jin a ce Annabi Musa ya ji tsoro ba. Amma tunda Allah ya ce ya ji tsoro a wani wuri, ya ji ɗabi'a ce ta ɗan adam. An fahimta ko? Amma daga baya da mutum ya fahimta kuma sai tsoron ya tafi. Zahaba an Ibrahim ar-rawi. Tsoron da zai zama aibi shine ya zama koyaushe a jikinka. Wannan wa Allah ne kaɗai ake yi, shine dindindin. Ko tsoron abin da yake ɓoye wanda baka gan shi ba, bai riga ya bayyana abun tsoro ba, har kawai sai kana ji kaman wani zai iya cutar da kai fa, wani zai iya maka asiri, wani zai iya maka wannan tsoron. Shi wannan bai halatta ba. Shine tsoron da ya shiga cikin haddin tsoron Allah. Allah ne kaɗai ake masa irin wannan. Allah zai iya aiko da abu yanzu ya kama ka, Allah zai iya kashe ka, amma har kawai kana zaune kawai ka riƙa jin tsoro, kana tsarguwa, kar fa yanzu wani fa yana kaza, kana hanya kawai kana ji yanzu wani yana bin ka, kai tana zana ko yaushe. A wanda ya dogara ga Allah shi kuma baya wannan. Amma kaga wani abu ya razane ka, ko a cikin dare ka fita sai kaga wani abu kaman gwaigwai ka ji tsoro, wannan ba laifi. Ina fata an fahimta. Ko ka ga maciji ka ruga, wannan duk babu laifi. Wani ma matarsa yake tsoro, ba damuwa. Shi ne wani aka ce ka ala gafata malam, ga ka dai kowa yana jin tsoron ka gata malam, amma mun ga kana jin tsoron, ana jin tsoron hajiya. Ya ce oho, ita ma tana tsoron bera.